Laifin Waye? Littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta yi murmushi ta shafa kaina ta ce, Dina, kaf a tarihin rayuwana ban taɓa ganin wani ɗan uwa ko dangi da yake da kuɗi ba. Gabaki ɗayan mu haka nan muke cikin tsananin talauci. A tarihi na ji wai tun kaka da kakanni ba wanda ma ya taɓa yin arziki, haka suke rayuwa har ma su mutu. A haka shi yasa ma nake cikin damuwa in na tuna yadda rayuwarku za ta ƙare. Ina son in ga rayuwarku ya inganta, kun zama kamar ma sauran 'ya'ya, sai dai kash, sai wani tsananin rabo. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Dina, hatta dangin mahaifinki babu mai arziki, sai dai kan suna da rufin asiri, abinci ba zai gagare su kamar na dangin ba, da wajen zama ma gagaran su yake yi. Radina, na ji malamin ya kira sunana da ƙarfi, hakan ya dawo da ni daga dogon tunanin da nake yi, da sauri na miƙe tsaye. Tunanin me kike yi? Ina ta yin magana hankalinki baya nan. Shiru na yi, kaina yana ƙasa. Ina yi miki magana kin yi min shiru, ko so kike ma in zane ki da safen nan? Ya faɗa cikin ihu. Ba tare da na shirya ba abin da ke zuciyata ya fito. Malam, Malam, ya mutum yake yin arziki? Gaba ɗaya kallo 'yan ajin suka bi ni da shi. Malamin ya yi shiru yana jimanta tambaya na kafin ya nisa ya ce, hanya ɗaya ne mutum zai biye arziki, shine karatu. In har kika dage kika yi karatu mai zurfi, za ki taka matsayin da baki taɓa tsammani ba a rayuwarki. Za ki samu aiki mai kyau in Allah ya taimaka. Mota sai wanda ma kika ga dama za ki hau a rayuwarki. Karatu yana da matuƙar muhimmanci don yana kai mutum matsayin da bai taɓa tsammani ba a rayuwarsa. Sosai ya yi ta mana magana akan muhimmancin ilimi har sanda ma lokacin shi ya cika. Tun daga lokacin na saka wa raina matuƙar son yin zurfin karatu, a koda ko zan dinga yin aikin ƙarfi ya ma ninninka ma wanda ma nake yanzu ne. Duk lokacin da ban da aikin yi za a same ni da takarda ko test muka yi, ina gane ƙoƙarin da na yi daga scores ɗina. Wata guda da fara sana'a ruwa na haɗa 35,000. Na kama Jamil da yake da ‘yan rakiya muka tafi shagon mai firiza. Kamar haɗin baki su ukun nan dai su kuma na kuma samu alama wajen zaman su kenan. Na durƙusa har ƙasa na gaida su, haka ma Jamil. Na ciro kuɗi da na mishi kyakkyawan ajiya a cikin zani na, na miƙa mishi na ce ga abun da na tara, insha Allah zuwa ƙarshen watan nan zan kuma kawo wani. Sun yi mamaki sosai, ya ƙirga ya ce saura 25,000 sai kuɗin janareto ko? Kaina na ɗaga na ce eh, insha Allah zan kawo. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ciro ₦500 ya miƙa Jamil ya ce abokina ga wannan ka sha sweet. Ya durƙusa har ƙasa ya karɓa muka fita. Kai da kafan akuya na je na siya mana, na haɗa da cefane muka koma gida. A ranar mun sha daɗi, karo na farko da aka dafa nama a cikin tukunyan gidanmu kenan. Bayan tafiyan Abbe da shekaru 5 muna zazzaune a tsakiyar gida muna shan iska da daddare. Bayan ma mun gama cin abincin dare, Abbe ya yi sallama ya shigo jiki a mace. Dukkaninmu mun zuba mishi idanuwa muka cikin tsananin mamaki, ba wanda ya yunƙurin tashi ya tarbe shi. Shi ma ya ja ya tsaya cak yana ƙare mana kallo. Kallo ɗaya kai wa Abbi za ka san cewa ko da ya fita barikin banda baƙar wuya babu abin da ya sha. Gaba ɗaya ya gama fita hayyacin shi, ya yi baƙi ya rame, sai farin gashi da ya ƙara cika masa fuska. Ya dawo kamar ma wanda ya shekara yana ciwo. Ya kai minti 4 a tsaye ya lallaɓa ya shigo tsakiyar gidan, har yanzu ma da gidan yake kallo. Kan buhun nan da muke zaune na tsakiyar ɗakinmu ya hau ya zauna, ya kasa ce mana komai. Na miƙe na shiga ɗakin Ummi. Abincin da muka ci muka rage na safe na zuba mishi a cikin kwano. Shinkafa da wake ne, na saka cokali na haɗa da ruwa a gaban shi na zo na ajiye, na koma inda nake zaune na zauna. Ya ɗauki abincin ya fara ci kamar ya yi sati bai saka wa cikinsa komai ba. Sanda ma ya gama ya yi gyatsa tare da hamdala, na yi ƙarfin halin gaishe shi. Abbi ina wuni? Daga nan na rasa ma me zan kuma ce mishi, na ja baki na nan shiru. Duk suka gaishe shi ya amsa yana bin mu da idanuwa ɗaya bayan ɗaya. Ammi ta ce malam, kallon ya isa haka, ko kana mamakin cikinmu? Ko kana mamakin cikinmu ba wanda ya mutu ne? Ko kuwa haushi kake ji da ka dawo ka same mu cikin rufin asiri? Ya yi shiru kan shi na ƙasa.
Ummi na taɓa na ce, don Allah Ummi ki yi haƙuri ki bar maganan nan. Tana jin magana na ba laifi, don haka ma ta tashi ta koma ɗaki. Ina jin shashsheƙan kukanta. Abi ya fara ba mu haƙuri ya ce tunda na bar gida nake fuskantar matsaloli kala-kala, ba irin sana'an ƙarfi da ban yi ba a rayuwana. Bala'i ne kala-kala ke samuna, haka ma na yi shekarun nan a wahala. Hatta na abinci da zan ci gagara na yake, bare ma in ajiye wani abu. Na yi nadama, don Allah ku yafe min iyalaina, ku gafarta min, ƙila haƙƙinku ne yake ya kama ni, shi yasa ma na kasa samun natsuwa da abun da na je nema. Ba wanda ya ce mishi komai har ma ya gama ba mu labarin wahalan da ya sha a rayuwarsa. Ni ce na yi ƙarfin halin cewa Allah ya kyauta. Ɗaya bayan ɗaya muka shiga ɗaki, yana zaune a waje, ba mu san lokacin da ya gaji ya shiga ba. Tun da Abbi ya dawo muka ci gaba da lallaɓa rayuwa tare, sai dai kan wannan karan da bambanci da na baya. Muna ɗaura tukunya kullum kwanan duniya, sannan ina dawo da abinci daga gidan Hajiya. Abbi ya kawo sana'an shi na tono da faskare. Ummi na ci gaba, Abbi ya koma sana'an shi na tono da faskare. Ummi na ci gaba da siyar da gwanjonta. Kasancewar an gane kankara har gida ake zuwa siya, sai ya Abba ma ya daina fita da shi. Ya ci gaba da mai da hankalinsa akan shagon kayan motoci da ake saidawa ɗin nan. A cikin wata 3 na haɗa wa mai firiza da janareto kuɗinsu cif, sun yi murna da mamaki ba kaɗan ba. Ina jin ɗayan yana cewa, ka gani ko, gashi a sanadiyar taimakon da ka yi mata sun fita a dangin da a ƙangin da suke ciki. Da ganin ta ka san ba ta wahala kamar da can baya, kuma Allah ya ba ta ikon cika alƙawari a kawo maka, ta kawo maka kuɗin ka tsaf kamar inda ta faɗa. Allah kaɗai ya san ladan da za ka samu. Za mu samu dai, mai firizan ya faɗa. Tun da na gama biyan kuɗin firiza muka ƙara samun sake, hatta kayan sawa sun wadace mu. Ya Fati ta samu mijin aure har an saka musu rana, hankalin iyayen mu tashi suna tunanin kayan ɗaki. Na kwantar musu da hankali na ce ba komai, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Da ke duk kuɗin ruwa ni ake bawa, ba kuma wanda ya taɓa ce min me kike da shi ko me zaki da shi. Don a tunaninsu ina da isasshen hankalin da zan yi abin da ya dace. A haka na siya mata gado da katifa da ƙananan kayan da za su ke zama dole har ma da gara. Iyayena suna zaune a tsakiyar gida suka ga ana ta kokawan shigo da kaya. Gaba ɗaya suka miƙe cikin mamaki, nan na gaya musu cewa kayan waye ne. Ranan na sha albarka har ma na gode. Ya Fati ta yi kuka ta yi min godiya. Na ce haba ya Fati, wannan aiki na ne tunda ina da shi, don Allah ki daina wannan godiya, me amfani ina da shi ma ban muku ba. Lokacin biki yayi, aka yi biki lafiya cikin rufin asiri, hatta abincin da za a ci zuwa kayan da za ta saka ni ne na yi mata. A lokacin ya Fati ta tuna da duk duniya ba ta da kamana. Kin tuna wacce na kira ta ban ₦20,000 ta ce ina ta gansu? Radina ta yi murmushi ta ce ita ce wannan dai ya Fati ɗin da nake hana ciki na abinci in bata. Ni ce kayan sawanta, kayan makaranta, abincinta, magani, sabulu, omo, sannan ni zan yi mata wanki, in saka mata ruwan wanka, bayan ma uban aikin wahala da nake yi don ganin ta wadatar da su. Gajeren tsaki ta yi amma fuskanta da murmushi ta ce mutum mutum sai Allah. Gwamma kare ni kare akan kare ni ɗan mutum wani lokacin. Zaituna, kare in har ma ka bashi abinci na wata 2, duk inda ya ganki ba zai taɓa mantawa da ke ba. Sannan ko da dukan shi zaki a take zai mance ya dawo wajenki, kuma duk tsanani zai ƙoƙarin kare ki a koda yaushe. Amma mutum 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 mugun ice, sai dai ka yi wa mutum abu don Allah ba wai don halin shi ba. Zaitun ta yi shuru jiki a mace. Radina ta ci gaba daga inda ta tsaya tare da gidan mijinta wanda ma yake sana'an faci a bakin titin Sabon Gari. Iyaye na suna matuƙar alfahari da ni. Duk lokacin da suka zauna godiya suke yi wa Allah da ya ba su ni. Na tuna lokacin da na fara yin manta gida da waina, ina jin su a ɗaki suna hira a kaina. Abi ya ce Sa'adatu, ina tsoron zafin nema da yarinyar nan ke yi, tana da son kuɗi, duk inda ta san za ta samu kobo ko abin da yaran nan za su ci, za ta shiga ta fito ta samu. Anya ni fa tsoron hakan nake, kar ta saka kanta harkar da bai kamata ba don neman kuɗi. Ummi ta ce ba na jin Radina za ta yi abin da bai dace ba don abin duniya. In ka lura matsalanta shine ta ga an samu abin da za a ci a gidan nan, ba ta da dogon buri kuma ba ta da kwaɗayi. Mu ci gaba da saka ta addu'a Allah ya sa Za mu huta a dalilinta, don wallahi abin da nake ji kenan. Gani nake kamar za ta iya zama wata nan gaba ko ta samu rufin asiri da za mu huta. Allah ya sa Sa'adatu, kullum ina wa yaran nan addu'a amma nata daban ne. A lokacin hatta iyayena sun san lokaci, sun san ƙoƙarin da nake musu, dan ma me ma ba za su min uzuri ba sai tuna. Yau duk abin da na yi a duniyan Allah nan dalilin su ne, kuma ma ban yi shi don san raina ba. Na yi ne don ba zan iya jure ganin su a cikin wannan hali ba. Ashe duk da haka ban musu ƙoƙari ba. Ko dan ma haka ya kamata ma su ɗaga min ƙafa. Duk laifin da na yi tsakanina da Ubangijina ne, ya kamata su bar mu da shi, don an ce tsakanin bawa da Ubangijinsa ba ka iya shiga. In ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya masa hukunci. Amma sai su haura su hawa sama har da wulakanci da cin mutunci, sai ka ce ma ban taɓa tsinana musu komai a rayuwar duniya ba. Zaituna, ba za ki gane yadda nake ji ba, Allah ya kyauta kawai. Ina baki labarin nan abun yana ƙona min rai sosai. Sai yanzu nake ganin ma kalan wahalan da na yi musu da kuma ma halaccin da na yi duk don kyautatawa rayuwarsu. Jamil, Jamil, wai ni Radina, Jamil of all people zai saka hannuwa a jikina? Zan manta komai a duniya amma ban da wannan. Dan gani nake kamar ɗan da na haifa ne ya saka hannuwa na ya dake ni. Ya saka hannun shi ya dake ni. Dan ko Ummi bata wa Jamil bautan da na yi mishi ba. Da wani magariba ina ɗeban ruwa a gidan Hajiya da nake aiki, mijinta ya shigo da mota, gabana yake faɗuwa. Na ƙarasa inda yake, na sunkuya har ƙasa na gaishe shi. Tsaki ya ja ce, "Ke kika tona rijiyar gidan nan don biyan buƙatu? Ke na tona rijiyar gidan nan don biyan buƙatuna ne, ba don ki dinga ɗibawa kina sana'anki ba. Tunda sana'a kike yi, ba za ki dinga ɗiban ruwa a banza ba, don ni ma ba a kyauta aka tona min rijiya ba. Sai ki dinga biya ko a dinga ɗiba a cikin na aikinki ba a kyauta ba. Madadin ruwan da kike ɗiba ki dinga yi mana aiki. In ba fitina ba, ina gidan da za ku dinga kunna janareto kuna cika mutane kunne a banza? Ba kwa tsaron kar ƙaran janareton ya ƙarasa zubar da gidan a kanku? Shegen fitina da iya yin banza." Yana tafiya yana ci gaba da sababi. Ki shawara in biya za ki dinga yi. Mu yanke nawa za ki dinga biya. In kuma aiki za ki dinga yi min a kuɗin ruwana fakat ya zo gidan da sauƙi. Har yana ya zo gidan sauƙi, har yana watsa hannayen shi lokacin da ya ce fakat ya shiga ciki. Tsayuwa ne a wajen ina bin ƙofan da ya shiga da kallo, na sauƙi ajiyar zuciya na ce Allah na nan. Tun daga lokacin ya daina biya na kuɗin aiki na, sai dai Hajiya ta bani kyautar 3,000 duk wata. Sannan ta ƙara kyautata min da take yi akan na da. Har hakan ya fi min dan ma ko kayan abinci ɗanye take ɗiba min da yawa ma duk ƙarshen wata in mijin nata ya musu cefane. Sannan duk sankon abinci, duk lokacin da aka ɗaura abinci akwai kwano na a ciki. Na ɗan samu sauƙi ta wajen Uzaifa don yanzu muna shiri har ma yana jana da hira. Yakan ce min ni zai aura in na gama secondary school. Nakan ce mishi Allah ya sawwaƙe, ni ba zan iya auren ka ba. Ni ba zan yi aure yanzu ba sai na zurfin karatu na yi kuɗi, kuma ma ba zan aure talaka irin shi ba. Mai kuɗi zan aura. Hajiya sai dai ta yi mana dariya ta ce, "Oh Radina manya, na ga alama kina da son kuɗi sosai." Sai dai in yi dariya in ce kalar rayuwan da na yi ba zan so ko maƙina ya irin shi ba. Ko in ce mata Hajiya kuɗi ai abun so ne. Kin ga in ina da kuɗi ba wanda ma zai min kallon banza. Sannan duk abin da nake so zan yi hankali kwance, babu ni babu damuwa duniyar nan har abada. Hajiya takan yi dariya ta ce a'a a'a dai Radina, ba haka abun yake ba. Kwanciyar hankali daban, arziki daban. Ki dinga addu'a Allah ya baki mai albarka, don kuɗi masifa ce, sai Ubangiji ya baki arzikin ya kuma rage ki ta hanya da dama. Sai Ubangiji ya baka arzikin kuma ya rage ka ta hanya da dama. Kai dai ka roƙi kwanciyar hankali. Nakan ce mata Hajiya kuɗi fa shine rayuwar duniya. Yanzu kina ganin in ina da kuɗi akwai abin da zai dame ni a faɗin duniyar nan? Sai dai kan ta ce min yarinta na damunki. Da kin san halin da masu kuɗi suke ciki da kin roƙi Allah rufin asiri kawai ba kuɗi ba. Ban taɓa yarda maganar Hajiya ya yi tasiri a raina ba, sai dai kan yi shiru kawai da ina jin tatsuniya da take min, domin ina ɗaukar abin da take faɗi a matsayin tatsuniya. Ban san cewa maganar ta gaskiya ba ne sai da na auri Suleiman na gane kuɗi banza ne, tunda sun kasa siya min kwanciyar hankali. Wata rana ina cikin goge-gogen falo, Uzaifa ya shigo ya ce amaryata, aiki kike yi ne?
Na ce ni fa ba amaryarka ba ne. Na gaya maka mai kuɗi zan aura. Ka ji min tsinanniyar yarinya. Ko da ina hauka ma zan aure. Zan bari ɗana ya aure ki ne, an gaya miki? Da kuɗaɗɗen fuskan ki har kina cewa wai ba za ki aure shi ba sai mai kuɗi, da ganin idanuwanki ma na san ma shegen kwaɗayi ne da ke. Shi yasa ma kika saba da shige-shigen gidajen mutane kina maula. Allah ya sani ba na son buɗe ido in ganki a cikin gidana, don Hajiya ta dage ne kawai, amma wallahi kwanan nan ma zan yi maganin ku gaba ɗaya. Ya fice daga gidan ya bar ni tsaye ina hawaye. Na rasa me na yi wa bawan Allah nan ya tsane ni. Hakan da ya yi ya ƙara min ƙaimin karatu in yi kuɗi, ko don ma in nuna mishi ni da Allah ya hana. Ya hana ni kuɗi yana sane da ni, ba wai baya so na ba ne. Uzaifa ya ta ban haƙuri, na yi murmushi kawai na ce kar ya damu, na riga da na saba da wannan rayuwa na tsana da tsangwama, ba yau aka fara ba. Na gama aiki na dawo gida, har ga Allah abin da Alhaji ya min ya tsaya min a rai sosai. Da daddare mun gama cin abinci muna zaune a tsakiyar gida muna hira, aka yi sallama da Abin. Ya miƙe fita, a tunanin shi wani aikin suka samu. Alhaji baban Uzaifa ya gani a tsaye ya naɗe hannuwa cikin girmamawa ya gaishe shi, ya amsa da ƙyar yana cika yana batsewa hannu da Abi ya bashi ma in karɓa yayi. Malam, abin da ya kawo ni so nake in siya gidanka, da fatan ba za ka hana ba. Kai mishi kuɗi ko nawa ne ko kuma ni in yi. Ka je wani wajen can ka nemi gida ka siya. Abi ya gyara tsayewa cikin mamaki ce gidana ba na siyarwa ba ne, ban sani ba ko ka taɓa jin an ce na saka shi a kasuwa. Alhaji ya ce ka ji wani zance. Dole sai na ji an saka shi a kasuwa zan taya. So nake in siya in rusa in haɗa da nawa, kuma a gani na taimaka maka ma zan yi. Don in ba haka ba nan gaba kaɗan faɗuwa zai yi a kanku cikin dare ku mutu a banza da wofi. Alhaji, Allah shine mafi rayawa kuma shine mai kashewa a duk lokacin da ya so. In har Allah ya yi ajalin mu kenan, Allah ya sa mu cika da imani. Iya abin da ya kawo kenan. Iya abin da ya kawo ka kenan ko kuma da sauran tsaya? Ya tambaya yana juyawa don shiga gidan. Alhaji ya yi dogon tsaki ce matsala ta da talaka kenan. Yanzu wannan rubabben gidan kake kira da gidanka? Ina gidan yake? Taimaka maka fa zan yi, ka samu gidan da yake da sauran ka koma. Ka samu gidan da yake da ɗan sauran abubuwa ka koma, ba wannan da ya gama ruɓewa ba. Amma da ke ba a muku gwaninta, kalli zancen banza da kake min. Allah ya sani ba buƙatan gida nake ba, so nake in rusa in daina ganin shi ko zan huta, don wallahi na gaji da ganin wannan abun kusa da gidana. Raina ɓaci yake in na gani. Abi ya ce tun da haka ne sai ka kashe mu ka huta, don na lura ba gidan kawai ka tsani gani ba har da ma mutanen gidan. Ya faɗa yana shigewa cikin gida. Ka ma sani wallahi na tsani ganin ku, musamman ma wannan koɗaɗɗiyar yarinyar taka. Ka gaya mata duk lokacin da na ganta a gidana zan ɓaɓɓalla ta. Kai kuma tun da dai baka da rabo sai ka yi ta yi. Ka dawwama ma a cikin talauci da wannan ruɓaɓɓen gidan nan har abada. Dama an ce matsiyaci ko a cikin tandun mai ka saka shi to zai fito ƙandas. Abbi yana jin shi sarai amma ko juyawa bai yi ba, bare ma ya san ma me zai ce mishi. Yana fitowa ya gaya mana abin da ya faru, ya ƙara da cewa Radina ki yi haƙuri da aikin nan, mu haƙura ma inda ma Allah ya aje mu, bana son abu da wulaƙanci. Na lura mutumin nan neman hanyar ci mana mutunci kawai yake. Ku dinga ɗebo ruwan ƙanƙaran ku a bakin layi ko da ma kaɗan ne, Allah ya saka mishi, Allah ya sanya mishi albarka. Amin, na faɗa cikin rashin jin daɗi don Allah ya sani zan yi missing ɗin abincin gidan Hajiya, amma ya na iya, tsira da mutuncin iyayena yana gaba da komai. Tun daga ranar na daina shiga gidan, duk da Hajiya ta shigo har gidanmu ta bani haƙuri, don Alhaji da masifa ya shiga gida yana ta zage-zage, ta tambaya ya kwashe duk yadda suka yi ya gaya mata. San ma ba ta son halin da mijinta yake, sai dai kan ya ta iya hali zanen dutse. Duk da na daina yi mata aiki bata daina taimaka mana ba. In abinci ya rage za ta aika mana, su sabulu da omo, ɗanyen abinci duk tana kawa. Ba mu kuma zuwa ɗeban ruwa a gidansu ba. Babban matsala ta a yanzu shine Jamil, kusan rabin kuɗina a kan shi yake ƙarewa. Ya Fati jikinta da sauƙi sosai, in ma ba faɗa ba ba za ka san cewa kariya ba ce. Abun da ke tayar mata da ciwo shine yunwa ko Kuma alhamdulillah mijinta yana ƙoƙarin ciyarwa sosai duk da yanayin sana'ar shi da ya samu, burin shi kawai ya kawo gida. Da haka ta murmure kamar ba ita ba. Abin da ke ban mamaki, ko da wasa ba ta taɓa ɗauko sabulu ta kawo gida da sunan wai taimakawa, wanda ma in ni ce komai rashi zan yi faɗi tashi in kawo. Tunda ta yi aure kamar ma ba ta da wani damuwa da gida, sai ma in zo in ta zo ta ce in ba ta kuɗin mota, haka zan cire in ba ta, don ma babu abin da na tsana kamar ka tambaye ni abu ka rasa. Ko da shi ne las a hannuna zan baka, in ya so in zauna babu. Duk da Jamil ya girma har yau ya kasa yin kumari. Wannan laulayin dai har yanzu duk da ƙoƙarin abun da zai ci mai kyau zuwa magani in na ga jikin nashi babu daɗi. Zaituna barinta Zaituna bara in taimaka, bari in taƙaita miki wahalan da na yi a kan yaron nan. Na sha goyon shi a bayana in kai shi asibiti. Na yi tafiya babu takalmi saboda shi. Las kuɗin da nake da shi zan kashe mishi komai buƙatan da nake yi. Duk kwaɗayin abu da zan ji ba zan iya cire kuɗi in saya ba saboda ina tunanin Jamil ya fi ni buƙata. Yadda ya saba da ni ko Ummi bai saba da ita haka ba. Akwai lokacin da yake kira na mama don inda yake jin 'yan gidan ke ce min maman Jamilu. Wayyo Allah. To bara dai mu dakata a nan tunda ma karatun gagara na ne ma yake yi. Mu dakata a nan wurin sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.